الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da wannan maraice na Laraba, 3 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 43. In ba manta ba, muna karatu dai cikin babul Juma'a cikin Kitabus Sala. Makon da ya gabata mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 133. Da haka yau insha Allah za mu tashi farkon hadisi mai lamba ta 134. Mala ya ce al-hadithu rabi'u was-thalathuna ba'da al-mi'a. Hadisi na an Abi Hurairah radiyallahu an, an karɓo daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idza qulta li sahibika ansit, kace yayi shiru laifi ne. To ta yaya zaka hana shi? Tunda hadisi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To abin da koyarwar sahabbai ta nuna, idan mutum yana magana in liman yana huɗuba, ba da magana ake hana shi magana ba, sai dai ai masa ishara. Zaka iya nuna masa hannu haka cewa yayi shiru, ko dai kai masa wata alamar da zai gane. Amma kai ma in kai magana, to a wannan lokacin kai ma kayi laifi. An gane ko? Duk da naka laifin bai kai nasa ba. A wata ruwayar, kamar yadda za mu ji a nan gaba, wa mallaga fala jum'ata lahu, wanda kuma yayi lagau, yasasshen zance, to fala jum'ata lahu, ba shi da ladan juma'a. Ba zai dai sake sallah ba, ba zai yi azhar a madadin juma'ar ba, amma kuma juma'ar tasa ba ta yi kamar ta kowa ba, ba zai samu cikakken lada da ake samu in an yi sallar juma'a ba. Ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za mu ɗauka daga cikin hadisi na fiqh. Na farko, wujubul insati lil khatib yawm al-juma'a, wajibcin yin shiru dan sauraron liman a ranar juma'a in yana huɗuba. Wa qad naqala Ibn Abd al-Barr al-ijma'a ala wujubi dhalika. Ibn Abd al-Barr an-Namari ya ce malamai sun yi ijma'i gaba ɗayan su, ba wanda ya saba, kan cewa sauraron huɗuba juma'a a yayin da liman yake yi wajibi ce. An gane ko? Ana nufin wajibi ga wanda yake masallacin. An gane ko? Abu na biyu, taharimul kalami hala sama'il khutbati, haramcin yin magana a lokacin sauraron huɗuba, wa annahu munafin lil maqam, kuma wannan ya ci karo da yanayin da aka samu kai a ciki. Abinda ake so musulmi su kasance a wannan lokaci mahalarta sallah, kowa ya shiru ya natsu, kowa ya shiru ya natsu. To da haka in kai magana, kaga ka kawo abin da ya saba wa abin da shari'a ta yi umarni da shi na shiru da sauraro da natsuwa. Abu na uku, yustasna min hadha man yukhatibu al-imam aw yukhatibuhu al-imam. Amma an togace cikin masu magana banda wanda da liman zai maganar kai tsaye, ko kuma wanda shi liman yake magana da shi, to shi wannan banda shi a ciki. Tunda mun faɗa a hadisai a baya, wani mutum ya shigo, annabi yana sallar juma'a, yana huɗubar juma'a, yayi magana da shi kai tsaye. An gane ko? Wani kuma ya shigo yana tsatsallaka mutane, shi kuma annabin yayi magana da shi. Da haka idan liman zai magana da kai, to kai baka ciki. Idan kai da liman za ka yi magana, to nan ma banda kai a ciki.
Amma an kai da ɗan uwanka na kusa da kai za ka yi magana, to a nan ne inda laifin yake shigowa. Kama taqaddama fi qissati alladhi dakhala almasjida wa lam yusalli, kamar yadda ya zo a kissar wanda ya shigo masallaci bai yi sallar tahiyatul masjid ba. Manzo Allah yana huɗu ba ya katse ya ce da shi, kai sallah raka'a biyu? Yace a, ya ce tashi kai sallah. Wa kama fi qissati al-a'rabi alladhi shaka ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallam al-qahta, kuma kamar yadda ya zo cikin kissar mutumin ƙauye da ya shigo annabi yana huɗu ba ya kawo kukan fari, ya ce ayi addu'a, kuma annabi bai ce kai ba daidai ba, ya ma karɓi kokensa kuma ya addu'a. Abu na huɗu, istasna ba'dul ulama'i man kana la yasma'u al-khatib li bu'din. Wasu daga cikin malamai suka ce shiru da sauraron huɗuba ya shafi wanda yake jin huɗuban ne, amma wani lokaci zaka ga sahu yayi tsawo, jama'a ta yi yawa, wani yana can nesa shi ba ma ya jin huɗubar kwata-kwata, ko ƙarfin loudspeaker bai kai gare shi ba, ko kuma yayi nisa. To shi wannan zai iya yin magana da abokinsa ko da ɗan uwansa in akwai dalilin maganar, kamar yadda wasu malamai suka ce domin an ce ai shiru ne dan kar a raba wa masu sauraro hankali, ana jin liman kuma kai kana magana, to kaga wannan magana taka za ta sa ba a saurari liman ba ko ba a ji mai liman yake cewa ba. To wanda daman asali ko ba a jin liman din fa, suka ce to wannan umarnin na ai shiru a saurara bai taso ba. Suka ce fa innahu la yanbaghi lahu sukut, wanda ya samu kansa irin wannan hali ba dole sai yayi shiru ba, bal yashtaghilu bil qira'ati aw dhikr, abin da ya kamata ya shagaltu da karatun Qur'ani ko da yin wani zikiri. Suka ce in yi haka ba laifi ba ne, tunda yana nesa da me da masallaci, ko yana nesa kai da liman baya jin huɗu ba. Wannan yayi daidai da fatawar da malamai suka yi na kan cewa idan mutum yana bin liman kuma sallah mai bayyanar da karatu ce, liman yana karatu amma kai kuma kana nesa inda baka jiyowa, a nan su ma suka ce kai ma sai kai naka karatun, saboda shirin da aka ce a yi in ana karatu kai yanzu bai lizumce ka ba, domin kai baka ji, karatun baya isowa gare ka, wanda ana samun yanayi irin haka, kaga mutum yana bin liman kuma liman yana karatu a bayyane amma yayi nesa da liman, shi baya jiyo karatun. To a madadin kawai kai shiru kana karanta wasiƙar jaki, shedan ya cika ka da waswasi, ya sa ma wancan shubha, ya sa ma wancan tunani, to kama karatu kai ma. To amma sai dai ka'idar da zarar liman ya gama nasa karatun yayi kabbara, to ko ka gama naka, ko ka kai aya ko baka kai aya ba, sai ka katse ka bi liman. Wani zaka ga ya ce wai shi ai bai karasa Fatiha ba. Ai daman taka Fatihar sakamakon baka jin ta liman ne. To tunda kwa liman yanzu ya nuna maka cewa ya gama tasa ya tafi, sai ka aje taka sai ka bi shi. Sheikh Bassam ya ce wa huwa wajihun, wannan ra'ayi yana da matuƙar abin a saurare shi, yana da matuƙar kima ta fuskar ilimi. Amma man la yasma'u li samamin, amma mutumin da baya jin liman saboda kurma ne, shi ba nesa yawa liman ba, kurma ne gashi a gaban liman amma kuma baya jin me liman yake cewa. To fala yanbaghi ay yushgila man hawlahu bil jahri bil qira'ati, to shi wannan bai kamata ba ya shagaltar da waɗanda suke gefensa ta hanyar yin zikiri ko yin karatu, domin zikirinsa ko karatunsa yana ɗauke hankalin wasu masu sauraro kuma su suna sauraron. Da haka rashin jinsa wannan ba zai zama ya ba shi dama na ya ci gaba da magana ko wani abu ba. Wa yakunu zalika bainahu wa bain nafsihi, shi ko da zai yi zikirin to sai dai a zuci ba zai bayyanar ba, kuma ko da zai yi karatun ba zai bayyanar da sauti ba, domin kada ya hana waɗansu saurare. الحديث الخامس والثلاثون بعد المئة، حديثي نتريد 35، عن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, haƙiƙa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, man ightasala yawmal juma'a, duk wanda yayi wanka ranar juma'a. Mun riga mun yi bayani akan wankan juma'a da hukuncinsa da akan waye wajaba da sauran maganganu na malamai. To da haka annabi ya ce duk wanda yayi wanka ran juma'a, thumma raha fi sa'ati al-ula, sannan ya zo masallaci A matakin farko, ma'ana ya zama shine na farkon zuwa ko yana daga cikin na farko farkon zuwa masallaci, faka annama qarraba badana, ladan da zai samu a wajen Allah kamar wanda ya sadaka ne da raƙumi ko da taguwa. An gane ko? A nan ana nuna girman lada na wanda ya sadaka da babban abu, domin kamar yadda za mu ji, raƙumi daman shi ya fi kowa girma cikin dabbobin ni'ima, dabbobin da aka halatta a ci a layya da su. Samaniyata azwajin min ad-da'ni sinaini wa min al-ma'z sinaini wa min al-baqari sinaini wa min al-ibli sinaini. Sa da saniya, raƙumi da taguwa, rago da tinkiya, bunsuru da akuya. Raƙumi duk ya fi waɗannan girma. Da haka yin sadaka da raƙumi in dai cikin dangin waɗannan ne ya fi lada, amma banda a maganar layya ko hadaya. A layya malamai suka ce rago ya fi lada, a hadaya suka ce raƙumi ya fi lada. Amma in sadaka ce ta yau da gobe ta gama garin sadaka, to raƙumi duk ya ɗare su lada. An gane ko? To a nan ana magana ne akan sadaka ta gama gari. Ka ɗauki saniya ka bayar sadaka, ka ɗauki rago ka bayar sadaka, ka ɗauki raƙumi ka bayar sadaka. Wanne ya fi lada? Raƙumi, saboda girmansa da kuɗinsa. Amma a can me yasa muka ce ƙaramar dabba ta fi lada a layya? Saboda sunna, koyi da annabi. Akwai raƙumin amma sai bai yi da raƙumin ba, sai yi da me? Rago. To nan ladan koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ladan girman dabba. An gane ko? Kamar yadda kuma a hadaya ga ragunan, amma manzo Allah bai yanka karamar dabba ba a hadaya, sai yanka me? Raƙuma. Raƙuma ma yi da yawa. Malamai suka ce saboda a nan an fi buƙatar nama. To da haka dai ana magana ne akan sadaka ta yau da gobe. Kuma wannan ya nuna yana daga cikin koyarwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba sai layya ba, ba sai hadaya ba, haka kawai ka yanka dabba ka yi sadaka da ita. Wannan sunna ce. Nana Aisha tana faɗa ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sau da dama yakan yanka rago ya raba naman sadaka. Ta ce saboda mun san ɗabi'arsa, da ya ce a siyo ragon a yanka, da an yanka mu rabarwa muke yi. To amma mun san me yafi so a jikin rago shine cinyar baya, sai mu aje masa. Ta ce to da ya shigo gida sai ya tambaya a naman nan me ya rage, sai su ce ai cinyar baya ce kawai ta rage, wacce suka aje masa dan ya ci, saboda sun san ya fi son wannan. Sai ya ce ya Aisha, ku ce komai ya rage, cinyar baya ce bata rage ba. Ma'ana sai musu magana da lugatul aksi, ya juya musu magana dan isar da wani sako na hikima. Domin shi mutum duk abin da ya ci shi ya rasa, amma wanda ya bayar fa shi ya samu, domin shi ne zai je ya tadda ladan shi ya wanzu. Amma wanda ka ci zaka kasayar ne ka zubar, asararsa kai. Ina fata an gane. Sannan manzo Allah sun sallama yakan yanka dabba, akuya ko rago ko makamancin haka, yayi zumunci, yayi kyauta, ya kai wa makota, ya kai wa abokai, ya kai wa dangi, duk ana haka. An gane ko? Nan ma Aisha ta faɗa a hadisin Bukhari ta ce wa rubbama zabaha shatan thumma yuqatti'uha a'da'an thumma yab'athu fi sada'iqi Khadija. Sau da dama annabi idan ya soye wa Nana Khadija alƙawari, in soyayya ta motsa, in bege ya zo ya tuno da Khadija, sai kawai ya ce aje a ɗauko rago ko akuya sai a yanka, sai ce wannan aje a kai wa ƙawar Khadija waje kaza, wannan aje a kai wa yayar Khadija waje kaza, wannan aje a kai wa ƙanwar Khadija waje kaza. Wannan kawai ragon ko yankan na zumunci ne, na alƙawari ne. To kaga duk wannan sunna ta koyar da wannan, amma mu dai a garinmu ba mu ga haka ba. Kyauta sai da ya tsala, sadaka sai da kuli-kuli. Na ji Malam Kabir Gombe yana yaban mutanen Kano, ya ce yana daga cikin abin da ya fahimta wanda yake riƙe Kano da albarkar da Allah ya mata abu guda biyu: yawan makarantan Qur'ani da yawan karatun Qur'ani. Yace na biyu kuma yawan sadaka. To bari mu ƙara wa malam wani laƙani kuma, sadakar ta kuli-kuli ko ta waina, waina kuma babu miya.
Za ga attajiri ya zo kasuwa da safe, sai ka je kasuwanni kaga almajirai da buhun kulikulin su ba, wani ya tara jarin kulikuli ya kusa buhu, saboda ga mai kulikulin nan ta zo, da ta je wajen alhaji wancan sai ce ba su na 20, ba su na 50, ba su, duk su ciyar da su kulikuli. To ina ma a ce kuna ciyar da su nama, da abin ya fi daɗi. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. ويطعمون الطعام على حبه وآتى المال على حبه. In zaka ba da abu, ba yadda wanda kai ma kake so. Da za a zo a kalle ka alhaji wani, a ce da Allah ga kuli-kuli rabin kwano, ya zaka ji? Ko da ka ce wancan talaka ne bai kai ka matsayi ba, amma ai talaka ma ya san nama. Ai nama akwai wanda bai san shi ba ne? Ko wanda bai same shi ba ya san shi. Ya za ka haɗa nama da kuli-kuli? Ya za ka haɗa nama da waina ba miya? Waina lafiya lauce, amma aina ma ai mata miya. Wani laƙani ne ya cire wa wainan miya? Me laifin miyar? Amma yan mata da kayan ta ma. To ina ma dai a ce wannan yabo da wannan shaida da aka yi mana, za kuma mu ƙara da kyautatawa, mai kyau ya ƙara da wanka. Kun ji dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sadaka da abu mai tsada, mai daraja, mai kima, kamar yadda Qur'ani ya ce. Da ka ciyar da mutum 10 kuli-kuli, gwanda ka ciyar da mutum biyu abinci mai kyau. Ka tarkata kuɗin kuli-kulin mai yawa, ba wa biyu daga cikinsu mai kyau, sai ka fi samun lada. Wannan da yawa kulikulin yaran ba amfana ma suke da shi ba. Ila yau dai idan aka tara musu kulikulin, ita mai kulikulin ce za ta dawo ta sake siya, gobe ka sake siya, su sake mayan mata, ta sake dawowa ta sake siya. Da aka kai ne kawai ake ta juya ka a waje ɗaya baka gane ba. To ba za dai mu ce ba lada ba, amma dai da abin ya fi haka, mai kyau ya ƙara da wanka ko? Allah ya sa mu dace. To da haka ne manzo Allah ya ce duk wanda ya je sallar Juma'a da wurwuri, ladan da zai samu a wajen Allah kamar ladan wanda ya sadaka da raƙumi ne. Wa man raha fi sa'ati thaniya, wanda kuma ya je a lokaci na biyu, mataki na biyu, fa ka'annama qarraba baqara, shi kuma kamar yayi sadaka ne da saniya. Wa man raha fi sa'ati thalitha, wanda kuma ya je a mataki na uku, fa ka'annama qarraba kabshan aqrana. To ku lura da kyau, a wajen sadaka da saniya da wajen sadaka da raƙumi sai aka kawo sunan namiji, a mace, sunan mace, badanatun, ta macen badanu ne. Badan shine raƙumi, badana taguwa. Kamar yadda baƙaratun saniya ta macen kenan, namijin kuma fa la, ba saurun ba, la muzakkara lahu min lafazihi, sai dai ka ce saurun ko shi ba baƙarun ba. Saur shine bijimin sa. To me yasa ba a ce ba fa ka annama qarraba sauran, sai aka ce baqaratan? Fa ka annama qarraba badanatan a madadin badanan. Suka ce saboda a manyan dabbobi, tunda batun nama ake, ta macen tafi namijin nama. Yanzu saniya tafi sa nama, ko ba haka ba? Ina yin abbatuwa, ku tabbatar mana ko ku kore. Haka nan taguwa tafi raƙumi mai nama. An gane ko? Haka waɗansu malamai suka ce. Wasu suka ce a kawai dai annabi ya faɗi haka ne, ba dole ba ne macen tafi namijin nama, ya danganta, wani namijin zai iya fin wata macen nama. To amma a wajen ƙananan dabbobin, rago da akuya, sai aka kawo sunan me mazan a madadin matan. Sai ce fa ka annama qarraba kabshan aqrana, wanda ya zo sallah a mataki na uku, to kamar yayi kyautar rago ne mai ƙaho. To sai dai abin da malamai suka ce a nan, rago da mai ƙaho da mara ƙaho, wanne yafi lada in ibada za ka yi? Mai ƙaho, saboda shi ƙaho ga rago namiji sifa ce ta kamala, kamar gemu ne gawa namijin mutum, sifa ce ta kamala. Namijin da bai da gemu ba za ka ce da shi ba namiji ba ne, amma kamalarsa ba kamar tawa mai gemu ba.
Kamar I'm sorry to say ne, macen da ba ta da nono da macen da take da nono ba ɗaya suke ba, ko ba haka ba? Ka ganin su kansu matan sun sani, in ba ta da shi sai ta nemi na ciko ta sa soso. To haka rago in bai da ƙaho, duk girman jikinsa, mai ƙaho yayi ne ya fi shi, domin wannan shine da ka gan shi zaka gane rago ne. Amma ragon da bai da ƙaho ya baka cikin tararrabe, kana tsammanin balama ce ko balami ne, namijin ne ko macen. Allah subhanahu wataala ya yi kowace halitta sifarta ta kamala. Kamalar na namiji gemu, kamalar rago ƙaho. Ina fata an gane. Da haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ka annama qarraba kabshan, sai ya ce aqrana, kamar yayi layya da rago mai ƙaho, saboda akwai ragunan da ba su da ƙahon, amma da mai ƙahon da mara ƙahon wanne yafi? Mai ƙahon yafi. Shi yasa ko a layya za ku ga ana faɗa manzo Allah yayi layya da raguna guda biyu, sai aka ce aqranaini amlahaini, aqranaini masu ƙaho. Da haka duk girman rago in bai da ƙaho a wajen layya, mai ƙahon ya fi shi lada, in dai ba wata kasawa ko gazawa yake da ita ba wanda shi mara ƙahon bai da ita. Wa man raha fi sa'atin rabi'a, wanda kuma ya zo a mataki na huɗu, faka annama qarraba dajaja, shi kuma kamar ya yi sadaka da kaza. Abinda wannan yake nunawa ana sadaka da kaza, amma mu muna yi? Ya kamata mu fara. A ce yanzu kai a matsayinka na Ahlus sunna, kuma masha Allah tabarakallah akwai kuɗi a aljihunka, yanzu kawai ka tashi sai ka je gindin wata tukuba ka ce nawa ne tsinke, nawa ne? A ce maka ai guda 15 ne suka rage. Ka ce to duk kowa ya tsaya ya karɓi ɗaiɗai. Yau mun ji hadisi fa ka annama qarraba da jaja. Eh, suna yi aiki da ita nan take ko? Amma ka soke kuɗinka ana fa ka annama qarraba da jaja, kana girgiza kai, ba aiki. Da haka manzo Allah ya ce wanda ya zo sallah a mataki na huɗu, ladansa kamar wanda yayi sadaka da kaza ne. Wa man raha fi sa'ati al-khamisa, wanda kuma ya zo a mataki na biyar, faka annama qarraba bayda, kamar yayi sadaka da kwai ne. Wasu malaman suka ce wannan ya nuna ana sadaka da kwai, kuma ba wani laƙani ba ne, lada ne kawai. In ka wani ya ce maka ai akwai wani laƙani da ake yi da kwai, muna makaranta allo duk ana wannan, sai a kawo gaddi kwai a dafe kwan a cire, ko kuma kan a dafe duk sai a wani rubutu na firgita jahili na dabaru. Kawai a yi rubutu rubuce da jikin kwai kaza kaza kaza, da kawo juya baya a wanke kwan a cinye, kai ne wawa, kai aka rubuce dama. Wani rubutu za a yi wa kwai? Ai rubutunsa kawai a fashe shi a cinye shi. Dan kada wani ya fake da wani ya ce kin ji ma annabi ya ce ai sadaka da kwai, ai akwai wani laƙani ne, laƙanin kawai a ci a kwai shi, ko ba haka ba ne? Talakanin zogale ne kawai, maganin yunwa. A amma wannan na faɗa lo zogale yana magani, amma dai mafi girman maganin zogale laƙanin yunwa ne. Dan duk da zogale da tafasa da yaɗiya, iyayenmu ba su gano cin su ba sai da aka shiga yunwa. Je ka tambayi tarihin ƙasa Hausa, kafin a yunwa kwakudu ba, yunwa ƴar Gusau, yunwa kaza, ba a cin ganye. Amma da aka yi su ne sai dabaru da hikima dan Allah ya sauƙaƙa wa mutane. Yan yanzu ne ba su da wayo. Shinkafa ta yi tsada kuma dole sai an ci ta ko ana ha maza ha mata. Dan me? Shinkafa in ta yi nauyi a koma zogale, a koma yaɗiya, a koma kaza. Dan dambun nan da tsakin nan da ake haɗa ga lafiya, kuma mafi girman lafiya yunwa. Amma duk yan zamani ba su da wayo. Wani yake ga mai ce malam ai yanzu na gano ashe iyayenmu duk da ake dan sarkawa, yau ai dan wake, gobe ai fate, jibi ai dambu, ashe duk dabaru ne na riƙe tattalin arziki. Nace sai yanzu ka gani. Shi da ya jibge buhun shinkafa, da safe ma in ta kama shinkafa za a yi, da daddare shinkafa, ko yaushe shinkafa, dole buhun ko na ina ne aka auna shi sai ya tafi, saboda an rufan masa. Amma ana ɗan dabaru, ana ɗan haɗawa. ‘Yan matan zamani sai haƙuri, ba su da dabaru. Ya kamata a ce su koyi irin waɗannan dabarun don su riƙe tattalin arziki, don a zauna lafiya. Da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya zo masallacin Juma'a a mataki na biyar, to ladansa kamar wanda ya sadaka da kwai ne. Fa idza kharaja al-imam, to daga nan lissafi ya tsaya, babu kuma magana wanda ya zo a mataki na shida ko na bakwai.
Ana irgawa ne na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na biyar. An gane ko? Kuma da wannan ne malaman education suka gano first class, second class, third class. In an yi jarabawa dole ana samun wanda ya zo na ɗaya, wanda ya zo na biyu, wanda ya zo na uku. A musulunci ana kaiwa har ma na biyar. Duk kowanne a rinka bashi kyauta, ana yaba masa. To amma za a kai level ɗin da za a ce to daga nan kuma an daina kyauta. Duk wanda ya wuce wannan to kuma sai dai Allah ya biya, amma ba zancen kuma kyauta. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikakken malamin education ne, ba ma wanda ya kai shi iya dabarun koyarwa da ilmantarwa da sanin teaching method, hanyoyin isar da sako cikin sauƙi a fahimta. Da haka yana daga cikin hanyoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da award, ba da prize, kyauta ga wanda ya yi ƙwazo, kamar yayi kaza ne, wanda ya kaza kamar yayi kaza ne. Ina fata an gane. Da haka ya ce fa idza kharaja al-imamu, in kuma liman ya riga ya fito, ma'ana ya zo masallaci ya hau kan munbari, hadaratil mala'ikatu yastami'una dhikra, mala'iku ma gaba ɗaya za su zo su zauna su saurari huɗuba. An gane ko? Kaga wannan ya nuna kafin liman ya zo mala'iku ba sa zuwa, jira suke sai ya zo sai su iso. To kafin liman ya zo ina suke? A hadisi manzo Allah ya nuna suna kofofin masallaci, suna kan hanyoyin da ake zuwa masallacin. Su suke ɗaukar list ɗin waye zo na farko, waye zo na biyu, waye zo na uku, har zuwa na biyar. To da zarar liman ya riga ya shigo masallaci to sun gama wannan aikin, sai su naɗe takaddun su, su ma sai su zo su zauna sai su saurari huɗuba. To sannan kalmar azzikir a nan ana nufin huɗuba. Yana daga cikin sunayen huɗubar juma'a azzikir. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Da haka zikiri na daga cikin sunayen huɗuba. Da haka in ka ji zikiri a Qur'ani dole ne sai ka fahimci me ake nufi da zikirin a nan, da wace ma'anar zikirin ya zo a nan. Zikiri yana zuwa da ma'anar sallah, yana zuwa da ma'anar karatun Qur'ani, yana zuwa da ma'anar huɗubar juma'a da makamantan haka. Ma yu'khadhu min al-hadisi, abin da za mu ɗauko na fiqhu cikin hadisi. Fihi fadlul ghusl yawm al-juma'a, akwai bayanin falalar wanka na ranar juma'a. Domin wannan falalar da ake samu a baka ladan kamar kayan ka saniya ko kayan ka raƙumi ko kayan ka rago ko kaza ko kaza, sharaɗin fa da farko sai in kayi wanka. In ka zo masallacin juma'a ko daga sallar asuba ne baka tafi ba ka zauna amma baka yi wankan juma'a ba, to baka cikin wannan. Ku kalli sharaɗin da hadisin ya sa, wanda yayi wanka sannan ya zo. An a mataki na farko ne kamar yayi sadaka da kaza, in a mataki na biyu ne kamar yayi sadaka da kaza. To da haka lalle mu kula da kyau. Wannan hadisin yana daɗa fito mana da falala ta yin wankan juma'a da abin da ake samu na lada in an yi. Wa ay yakuna qabla adh-dhahabi ila sala, kuma ya zama wankan kafin ka taho masallacin kai. An gane ko? Da haka ka lura da wannan, domin manzo Allah ya ce man igtasala yawmal juma'ati thumma raha, sai da yawa kan sannan aka yi adafi da summa, kaga wankan ya gabaci mai tahowar. Sabanin wanda sai da ya zo masallacin gashi a cikin masallacin sai ya tuna kuma a to ai bai yi wanka ba, sai ya tashi ya fita ban ɗakin masallaci sai ya yi wanka, to ban da wannan. Sai wanda ya yi wankan daga gida ya taho. Wa fihi fadlu tabkiri ilaiha, cikin hadisi akwai bayanin falalar yin sammako dan zuwa sallar juma'a min awwali sa'atin nahari, daga farko farkon lokuta na wuni. Na uku, al-fadlu al-madhkuru fi hadha, falalar da aka ambata cikin hadisi na kamar kayi sadaka da raƙumi ko kayi sadaka da saniya ko kaza ko kaza, murattabun ala al-iktisali wat tabkiri jami'an, da sharadin sai bayan kayi wanka kuma kayo sammako, to sannan zaka samu falalar, zaka samu ladan. Na huɗu, anna tartiba thawab ala al-maji'i ilaiha, haƙiƙa ladan ana ba da shi ne bisa ga gwargwadon zuwan da kai. Wanda ya riga ka zuwa ya fi ka lada, wanda ya zo daidai da kai kuna tare, wanda ya zo bayan ka ka ɗare shi. Na biyar, annal badanata afdalu min al-baqarati fil hadi, haƙiƙa sa'a taguwa ko raƙumi ya fi falala a wajen hadaya sama da saniya. Wa kadhalika al-baqaratu afdalu min ash-shati, haka nan saniya ta fi akuya ko rago ko tinkiya in a hadaya ne. Hadaya yankan da ake yi a ina? A Makka, hadayan baligal Ka'aba. Na shida, annal kabashal aqrana, haƙiƙa rago mai ƙaho, afdalu min ghairihi min sa'iril ghanami, Ya fi dukkan sauran ƙananan dabbobi falala, tinkiya ko bunsuru ko akuya, fil hadi, haka a wajen hadaya, wal udhiya, haka a wajen layya. Na bakwai, anna sadaqata maqbulatun wa in qallat. Ita sadaka ana karɓar ta ko ƴar kaɗan ce. Kaga sadaka da kwai, ai kwai ƙaramin abu ne, amma Allah yana karɓa. An gane ko? Ya danganta da ƙarfin mai sadakar, ya danganta da kyawun niyya. So da dama sai kai sadaka da babban abu, in niyyar ka bata yi kyau ba, wanda yayi da ƙarami sai Allah ya karɓa. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba girman dabba Allah yake kallo ba, duk da girman dabban ma ana ba da lada a kansa, amma tsantsagwaron kyawun niyya da yi dan Allah shi Allah yake kallo. Yace qultu li annahu wa in qallaka li'annahu ja'ala ihda al-baydati miqyasan fi thawabi, domin an sanya kyautar kwai abin gwadawa cikin lada na jerin abubuwan da aka ambata. Abu na takwas, annal mala'ikata ala abwabil masajidi, mala'iku suna tsayawa a kofofin masallacin juma'a, yaktubuna alqadimina, suna rubuta sunan wanda suka zo, suna ɗaukar list, al-awwal fal awwal, na farko sannan mai biye masa, fil maji'i, a wajen zuwa, ila salatil juma'a, daga nan har da sallar juma'a. Wa annahum yansarifuna ba'da dukhulil imami li sama'i dhikri, kuma abin nan mala'iku su da kansu suna dawowa su zo su zauna idan liman ya zo dan su saurari huɗuba. Fala yakunu lil ati ba'dan sirafihim thawabu tabkiri. Da haka idan mutum sai da mala'iku suka zo sauraron huɗuba su ma suka zauna, liman ya riga ya hau munbari, to ko ka zo ba za su ɗauki sunanka ba, da haka baka cikin wanda za a ba wa lada. Abu na 10, taqsimu hadhihi sa'at, kasa wannan lokaci na zuwa sallar juma'a, al-khams, zuwa ga mataki biyar. Min tulu'i shamsi, tun daga hudowar rana, ila dukhulil imami, har zuwa lokacin da liman zai shigo masallaci, binisbatin musawiya, gwargwado gwargwado, binisbatin mutasawiya, gwargwado gwargwado. An gane ko? Wanda ya zo kaza shi ake ɗauka ya zo a na farko, wanda ya zo kaza shi ake ɗauka ya zo a na biyu. Tun daga hudowar rana a alfijir ranar juma'a, a hudowar rana kai ranar juma'a, har liman ya hau munbari, ka kasa lokacin gida biyar. Awa nawa ne tsakani daga hudowar rana zuwa a tada sallar juma'a, liman ya hau munbari a masallacin da kake sallah? Kila wani masallacin ɗaya suke liman yake hawa munbari, kila 12:30, kila ƙarfe 2. To daga hudowar rana zuwa ƙarfe 2 awa nawa ce? To kasa ta gida biyar. Wanda ya zo a kasan farko shine na farko, wanda ya zo a kaso na biyu shine na biyu, da haka har a zo na biyar ɗin. In ma ƙarfe 1 liman yake hawa munbari a masallacin da kake sallah, to daga hudowar rana zuwa ƙarfe 1 minti nawa ne ko awa nawa ne tsakani? Kasa ta gida biyar. Wanda ya zo a kasan farko shine na ɗaya, wanda ya zo na biyu shine na biyu, daga nan har a zo na biyar. Wa zakara San'ani, Imamu San'ani ya ambata anna sa'ata huna, abin da ake nufi da sa'a a nan cikin hadisi, la yuradu biha miqdarun mu'ayyanin muttafaqin alayhi, ba ana nufin wani lokaci gwargwado wanda mutane suka haɗa kansa ba, a'a, ana nufin wani yanki na lokaci, ba ana nufin cikakkiyar awa ba. Ko lokacin tazarar bata kai awa ɗaya ba, a dai kakkasa ta kai biyar, minti nawa nawa aka samu. Da haka wani yanki na lokaci shi ake nufi da sa'a. Na 11, alqadimuna fi sa'a min hadhihi sa'ati al-khams, duk wanda suka zo masallaci daga cikin waɗannan lokuta kaso biyar, yatafawatuna, suna bambanta da juna, wani yafi wani, fi sabaqi, wajen rigaye, aidan har ila yau, fa yaktalifu fadlu qurbanihim bi ikhtilafi sifatihim, da falalar ladan su ya bambanta gwargwadon falalar rigayensu. Wanda ya riga ya fi lada, mai biye masa ke biye masa, daga nan har akai na ƙarshe. Na 12, anna fadlan nasi inda San'ani murattabun ala amalihim bil juma'a, falalan mutane a wajen Imamu San'ani a jerantawa ne bisa ga gwargwadon ayyukansu na ranar juma'a, wa gairiha, da mawaninta. Inna akramakum indallahi atqakum, ya kafa hujja da wannan aya. Da haka fala hasaba wala nasaba wala nashaba, babu matsayi, babu dangantaka, babu gazawa. Abinda ake nufi, ko kai shugaban ƙasa ne, in baka zo a wannan lokacin ba, talakan talak da ya riga ka zuwa ya fi ka lada a wajen Allah. An gane wannan? Ko mun shehuntakarka in ka makara, ko mun gazawan muridinka in ya riga ka zuwa ya fi ka a wannan rana. Kun sa akwai wata aƙida da wasu suke da ita, suna ɗaukar duk abin da kai talaka za ka yi Na shehu ya fi naka. Ba haka ba ne a musulunci. A musulunci ba wani mutum in ka cire annabi da sahabbai da kawai za a ce ya fi ka, kuma ba wai aiki yayi ba, kawai ya fi ka. In ka ji fifiko a musulunci menene? Aiki ne, aiki ne. Da akwai mutanen da su kullum su shehunnai ne, da haka su suna da daraja ko su yi aiki ko kar su yi aiki. Akwai su kuma su muridai ne gajiyayyu kasassu, komin aikin su. Wannan kuskure ne, kuskure ne. Ubangiji ta yi wa fi zalika falyatanafasil, a irin wannan dagar mun bar masu rige su rige. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum fastabiqul khairat, sabiqu, ku rige rige, wanda ya riga ka ya riga ka. Wannan shine ka'ida. Limithli hadha falyamalil amilun. Anan aiki ne kawai. Amma wani kullun zai ce ai na shehu wani ya fi wani ya fi wani ya fi wani. Kaji wani ya ce shehu ya fi babansa. To ya fi babanka me? Sallah ya fi shi? In sallah ya fi shi shikenan. Malam Awal ya ce shekaru, to sai dai in hakan in ya girme shi shikenan. Amma kawai wannan wani irin gazawa ce ka ce wani ya fi babanka me? In ya fi shi imani ya kai ka sani, ya fi shi sallah to, amma haka kawai saboda sunansa shehu ya fi babanka, to kuma a wajen wa? A wajenka ko a wajen Allah? Shi dai Allah ya faɗi ka'idar fifiko a wajensa. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Dan wane ya zama balarabe kai dan baki bai fika da komai ba. Ba kai ne ka zaɓi ka zama baki ba, shi ma ba da ra'ayin kansa aka yi shi fari ba, kawai samun kanku kuka yi haka. Da haka wannan ba shi ne mizanin auna fifiko ba. Sai Allah ya faɗi mizanin auna fifiko, sai ce inna akramakum indallahi atqakum. Kawai wanda ya fi ku daraja a wajen Allah, wanda ya fi ku tsoron Allah. An gane ko? To da haka mu fahimci wannan, mu daina kashewa kanmu da kanmu zuciya ko ake kashe mana. Abu na 13, mala ya ce alhadiyu alladhi yuradu bihi an-nusuku, hadaya da ake nufi shine yanka na layya, fi ma ya ta'allaqu bil harami wal ihrami, cikin abin da yake da alaka da harami ko ga wanda yake sanye cikin harami. La yakunu illa min bahimatil an'ami, wannan ba a yin sa sai da dabbobin ni'ima. Wa hiya al iblu, su ne raqumai, wal baqar da shanu, wal ghanam da tumakai. Amma dajajatu wal baydatu, amma kaza da kwai, wa ghairi zalika da wani haka, fala yujuzu fi zalika al maqam, shi a nan baya amfani. Dan karka ji a nan an jera raƙumi, saniya, rago, kaza, kwai, ka ɗauka su ma duk ana yin layya da su da hadaya, ba a yi. Raƙumin dai da shanun da tumakan su ana yi, amma kaza da kwai ba a yi. Duk da na gaya mana, ban sani ba ko a nan ko a wani waje, ra'ayin Sayyidina Bilal ibn Rabah. Bilalu ladanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana an zo za a yi layya, ya ɗauko zankalelan zakaran sai yanka. Wancan ya yanka rago, wancan ya yanka sa, wancan ya ce shi ni ga abin da zan yanka. Aka ce ta yaya to ka samu wannan? Sai ya karanto ayar layyana lallaha luhumuha wa la dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Yace Allah ai ba girman naman yake kallo ba. To amma wannan ijtihadi ne nasa, Allah ya kara masa yadda. Duk malaman musulunci sun yi ijma'i ba a yin layya ko hadaya sai daga rago ko tinkiya ko akuya zuwa sama, shanu, raƙuma. An gane ko? To dan kada wani ya ruɗi ne a wannan hadisin ya ji an haɗa kaza da rago da sa da raƙumi, ya ce to kenan kaza ma ana layya da ita. Kila in ya san waccan fatawar ta Bilalu ya ɗauko ya haɗa, to ba a yi. Shi yasa dole malam sai ya maka bayani dalla dalla. To in kuma ka ce ana yin layya da kaza, to shi kuma kwai fa, shi ma ana layya da kwai, ya ake layyar da shi? Kaga ba zai yi ba. Da haka ya ce amma dajajatu wal baydatu wa ghayru zalika fala yujzi'u fi hadha al maqam, wannan ba sa yiwa a nan, li'annahu arada fi hadha al hadisi mutlaqi sadaqa ko mutlaq sadaqa. Abinda annabi yake nufi a nan kawai sadaka, ba layya ba, ba hadaya ba. In sadaka ce ta yau da kullum da komai ma kana iya yi, gwargwadon ikonka, gwargwadon samunka, amma dai ka tabbatar abu ne mai kyau, abu ne wanda yake ba lalatacce ko bara gurbi ba. الحديث السادس والثلاثون بعد المئة، حديثي نتريد 36، عن سلمة بن الأكوع، دقى سلمة أن أكوى الله يكارى مسيدة.
Wa kana min ashabi shajarati radiyallahu anhu, yana daga cikin wanda suka yi bai'atul Ridwan, ma'ana dan aljanna ne da nassin Qur'ani. Domin Allah ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah ya yarda da mu'mine wanda suka yi maka mubaya a ƙarƙashin bishiya. Jabir ya ce mu 1,500 ne muka yi wannan mubaya. Manzo Allah kuma ya ce la yadkhulun nar rajulun baya'a tahta shajara. Duk mutumin da ya mun wannan mubaya a ƙarƙashin bishiya ba zai shiga wuta ba. Haka su 1,500, Salamatu ibn al-Akwa yana ciki. Da haka a nan Allah ya ba su aljanna a dunkule bisifa da sifa. Domin akwai wanda aka ba su aljanna da suna, akwai wanda aka ba su da sifa. To su a nan an ba su ne da sifa, sifar ta aiki, idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Amma hadisin Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, kaga wannan an ba su aljanna da me? Da sunaye, an ayyana, an nassanta. To wanda aka ba su aljanna da suna sun fi wanda aka ba su da sifa daraja. Kamar ahlu Badar, duk wanda ya je yaƙin Badar an ba shi aljanna da me? Da sifa. Duk da an san su su 313, amma ba sunayensu aka ambata ba, a dunkule aka faɗi aikin da suka yi, aka ce duk wanda ya an bashi aljanna. To haka wanda suka yi bai'atul Ridwan. To zaka samu duk wanda aka ce an bashi aljanna a Badar da wanda aka ce an bashi aljanna a bai'atul Ridwan, su kuma aka zabo aka faɗi sunansu dan a daɗa girmama su, shi yasa suka fi sauran. Yanzu asharatul mubashshiruna bil janna, goman nan da aka yi musu albishir da aljanna, duk sun je Badar. Waɗansu su ba su je Uhud ba, a wasu ba su je Badar ba, ko da ba su je Badar ba bai fi ɗaya ba a ciki. Yanzu Sayyidina Uthman, Uthman bai je Badar ba, amma manzo Allah ya ce a raba ganima da Uthman, saboda bakin zuwa ya ba, annabi ne ya bashi uzuri, ya ce je ka zauna kai jinyan matarka. Lokacin na Ruqayya diyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da take gidansa ba ta da lafiya, sai annabi ya ce je ka kai jinyar ta. To kuma da aka dawo yaƙin, annabi ya ce a raba ganima da shi, dan bakin zuwa ya ba, mu muka zaunar da shi, aikin mu yayi a gida. To haka nan Uthmanu baya nan a bai'atul Ridwan, dan shi amma aka yi mubaya'ar, amma baya wajen. Amma duk aka yi mubaya'a, manzo Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ce hadhihi an Uthman, wannan madadin ta Usmanu. Usmanu ya ce gwanda da bana nan, domin annabi ya wakilce ka ya ba ce kana nan. To wannan kenan. To da haka dai Salama dan Akwa yana cikin ahlu bai'atir Ridwan. Qala, ya ce kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi salatil juma'ati, mun kasance muna yin sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sallar juma'a, thumma nansarifu, sannan mu dawo gida, wa laysa lil hitani dhillun nastadhillu bihi, a jikin katangu da bangwaye babu inuwar da zaka mannu da ita ka sha inuwa. Ma'ana lokacin rana tana tsakiyar sama cik, kamar ka ce ƙarfe 1 daidai, ko ka ce 12:30 ko ɗaya saura kwata, lokacin rana tana tsakiya cik, bata ma yi zawali ba. Domin idan rana ta yi zawali ta bar tsakiyar sama ta tafi yamma kaɗan, to daga lokacin ne abubuwa suke fara ba da inuwa. Amma rana tana tsakiya cak, to babu wani abu mai inuwa. Da aka yi ce mukan idar da sallah rana ba ta yi zawali ba. Abinda wannan yake nunawa, ita sallar juma'a ba daidai take da sallar azahar ba ta fuskar lokaci, domin ita azahar ba a fara yin ta sai rana ta yi mai zawali. Ita ko juma'a ana iya yin ta a gama ma rana ba ta yi zawali ba. Shi yasa Allah ya ji kan Malam Albani, da baya an fara sallar azhar da wala juma'a da walaha ba, sunna ce mahjura, tana daga cikin sunnoni mahjurai. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya yi littafi sunansa Salatul Juma'a, risala ce karama. Yace yana daga cikin sunnonin da mutane suka kaurace musu yau, ko Ahlus sunna aka yi musu sai kaga abin ya zame musu bambara kwai. Kace za a yi sallar juma'a ƙarfe 9, yanzu ko Ahlus sunna wasu ba za su iya zuwa ba. To ina kuma ga wancananka, daman su sai ta nuna. Da daka irin waɗannan sunnonin malamai suka ce ya kamata idan ka ji su ko sau ɗaya a rayuwa a yi. Irin abin da su Malam Bello ya ba suka yi, suka ci doki rana ɗaya. Eh, sunna ce mahajura, kamar sallah da takalmi. Imamu Shafi'i ya ce irin waɗannan sunnonin ka ji an ce annabi ya yi abu ko sau ɗaya, daure a rayuwarka ka taɓa yin sa. Irin yadda annabi ya ce da baffansa Abbas, ya ce zan koya maka wata sallah, kar ka bari ko sau ɗaya a ce baka taɓa yin ta ba a rayuwarka. Salatul tasbih, ya ce in so samu ne ka yi ta kullum, in ba za ka iya ba ka yi ta duk sati, in ba za ka iya ba duk wata, in ba za ka iya ba duk shekara.
Kai in ba za ka iya duk shekara ba, a ce sau ɗaya a rayuwarka ka taɓa yin ta. Rashin yin ta ba ƙaramin asara ba ce. Da haka domin a lahira fa karima karima ake a tara lada. Za a zo a ɗauko ladan sallaka, ba dole ne ya wuce da kai ba. Sai an ɗauko ladan wasu ayyukan, sai a ɗauko kaza, sai a ɗauko kaza, sai a ɗauko kaza. Wani aikin da ka raina kai ka manta da shi, shine sanadiyar tsirarka. Domin wala yazlimu rabbuka ahada. Wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Wani abun kwata kwata baka san kayi shi ba, ka manta shi, amma sai Allah ya ce da mala'iku, ni bana zalunci, ya taba kaza a lokaci kaza ya manta, ku lalubo masa. Sai a zo a lalubo maka, sai a cika maka da shi, sai ka tsallake. Da aka kar ka wulaƙanta aikin alkhairi, musamman a ce abu kaza sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba ma aikin kadai zaka kalla ba, ladan koyin wanda ya ɗari komai. A ce kana bautawa Allah da koyi da manzo Allah, ai ya ɗari komai. Duk yawan aikin ka in akan bid'a ne, aikin banza ne, share shi za a yi, saboda baka da madogara. Amma komun kankantar aikin ka in sunna ne ya ishe ka. Ya kamata mu fahimci wannan. Da haka dai Salama ya ce mun kasance muna sallar Juma'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dawo daidai da inuwar da za mu rabu da ita mu sha inuwa babu ma, ma'ana rana ba ta yi zawali ba. To mu lura da kyau, sai amfani da kalmar kunna. Malamai suka ce wannan yana nuna shine ma mafi yawa. Shi Annabi baya jiran rana kullun sai ta yi zawali yake sallah. Abin da yafi yi sallar Juma'a tun ranar ba ta yi zawali ba shi yafi yawa. Akasin na namu kuma a yau, mu ko galibi sai ta yi me? Sai ta yi zawalin. To wannan din ma namun ya tabbata, amma dai wancan yafi yawa, wancan yafi yawa. Wa fi lafzin, a wani lafazin na Salama ya ce kunna nujammi'u, mun kasance muna jam'in sallar Juma'a ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi, idza zalati shamsu, in sallah ta in rana ta yi zawali, thumma narji'u fa natatabba'u al-fai'a, sannan mu dawo muke bibiyar inuwa. An gane ko? To kaga wannan ma ya tabbata, wancan ma ya tabbata. Abinda wannan yake nuna, wata rana manzo Allah yayi wannan, wata rana yayi me wancan. To a yau mutane sun riga sun saba, in aka aje lokaci guda an sallar Juma'a masallaci kawai shi ake yi. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi saboda ɗalibansa masu ƙwazo ne, suna karɓar canjin yanayi. Yanzu wani in sallar Juma'a a masallacin su ƙarfe 2 aka saba yi, yau sai aka kai 2:30, ya rinka surutu. Yau sai aka yi 1:30, ya rinka surutu. Dan me ba za su tsaye mana da lokaci ba? To ai asali lokacin ta ba tsaye ɗaya ba ne. Kai ne ka mai da abin kamar al'ada, dole kullum sai an yi ɗaya. Ba haka ake yi ba. To amma wannan gazawa su mabiya ne da rashin wayan musu da kai. In sun sani sun waye, za a samu ƙarancin me tsaigumi da cece kuce da ƙorafi. Amma su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kwakwalwarsu tana ja, suna da saurin karɓa. Da haka su ba sai Annabi ya ce musu kaza ba, kawai suna lura yau kaza yayi, gobe kaza yayi, jibi kaza yayi, gata kaza yayi, shikenan suna bi domin koya suke yi. Da haka idan Annabi yana kaza su bi shi, in yana kaza su bi shi. An gane ko? To la'alla abin da Allah ya sa mu a zamanin nan, Allah ya yawaita mana masallatan Juma'a kenan. Wani sai kaga suna yi kafin zawalin, wasu suna yi daidai da zawalin, wasu suna yi sai bayan zawalin. Shikenan. Kuma rahama ce ga al'umma baki ɗaya. Wancan masallaci da suke fara huɗu ba 12, in kai misin baka same shi ba sai ka tafi na ina mai ɗaya ko mai 1:30, daga nan har aje 2. Kaga dai baka yi asarar me Juma'a ba, baka yi asarar jin huɗu babba. An gane ko? To amma inda a ce masallaci ɗaya ne, to da kayi misin na ƙarfe 1 shikenan fa ka rasa. Ma yu'khadhu min alhadith, abin da za mu ɗauka na fiqh cikin wannan hadisi a gurguje. Na farko, mashru'iyatu tabkir fil jum'ati mutlaqan, ana so ayi gaggawa zuwa sallar Juma'a sake ba kaidi, sawa'an akanu fi shita'in aw am sayfin, ko a zamanin sanyi ko a zamanin zafi. Wa yakunu hadithul ibradi khassan bizzuhri, da haka hadisin sanya sallah ta azhar kadai ake nufi banda Juma'a. Ita Juma'a duk yadda ta kama yin ta ake yi. Abu na biyu, zahirul hadisi, zahirin hadisin Salama, jawazu salatil juma'ati qabla zawali, yana nuna halaccin ai sallar Juma'a tun rana ba ta yi zawali ba, haythu kanu yusalluna, ta yadda haka sahabbai suka kasance suna yi, thumma yansarifuna, sannan su ida, wa laysa hunaka dhillun yustadhallu bihi, babu daidai da inuwar da za a jingina da ita, wa huwa sahihu kama taqaddama, kuma wannan shine zance mafi inganci, malai ya ce kamar yadda ya gabata.
Saura hadisi ƙwaya ɗaya mu kai babi ko? الحديث 37 بعد المئة، حديثي ن137، عن أبي هريرة رضي الله عنه، دقى أبو هريرة الله يكارى مسيدا، قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في صلاة الفجر يوم الجمعة. من زال يا كسن yana karantawa a sallar asuba ta ranar Juma'a, a raka'a farko bayan yayi Fatiha sai ya karanta Alif Lam Mim as-Sajada, Alif Lam Mim suratu Sajada, tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin, am yaquluna iftara. Wa fi thaniya, a raka'a ta biyu bayan Fatiha a sallar asuba sai ya karanta Hal ata alal insani, suratul Insan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An gane ko? To wannan yana daga cikin sunnoni na ranar Juma'a, abubuwa da annabi yake yi a ranar Juma'a. An gane ko? Awoyin annabi da yadda yake amfanuwa da su kuma yake koyar da al'ummarsa ta amfana da su a ranar Juma'a. Tun daga sallar asubar ranar Juma'a ake fara activities na ranar Juma'a, wanda kuma wannan activities ɗin ba ɗaiɗaikun mutane suke yi ba, liman ne yake farawa a sallar Juma'a. Akwai wuridin da kai za ka yi kai kaɗai, akwai wanda kuma sai dai ka shiga inuwar liman, in liman bai ba kai kaɗai ba za ka yi ba. Shine kamar karanta suratul Sajada bayan Fatiha a raka'a farko ta ranar Juma'a sallar asuba, raka'a ta biyu suratul Insani bayan Fatiha sallar asuba. To kaga wannan sai a masallaci, sai da liman. Ba wai ana nufin kai ka je ka buɗe Qur'ani ka yi tilawa suratul Sajada ranar Juma'a ko suratul Insani ba. Zikirin bai zo da wannan sigar ba. A cikin sallah ake yi a bayan liman. Ba a samu sahabbai su suna yi ɗaiɗaikun su ba, ca suka yi annabi ya mana. Kaga wannan ya nuna zikiri ne jama'i, tare ake yi a sallah. Da ka ware ka yi shi kai kadai ya zama bid'a. An gane ko? Malamai sun yi maganganu da yawa dangane da hikimar da yasa haka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa hikimar da ta sa annabi yake karanta waɗannan surori guda biyu kuma a ranar Juma'a kuma a sallar asuba, dan ya tuna wa mutane ina suka fito ne, ina za su dosa ko ina suka dosa. Domin ita duniya ranar Juma'a Allah ya fara ta, halittar ɗan adam ranar Juma'a Allah ya fara ta, kuma a ranar Juma'a zai kulla duniyan nan ya rufe ta ya ƙare ta. A hadisin Abu Huraira, hadisin Sahih Muslim, manzo Allah ya ce ranar Juma'a aka halicci Adamu, kuma a ranar ne za a tashi alkiyama. To hikimar da yasa annabi yake karanta waɗannan surori, dukkanin su za a fassara maka su, zaka ga suna bayani ne akan farkon duniya da ƙarshenta da ƙarewarta. Takaice ita suratul Insani farko ma tace hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. An yi wani zamani da dan adam babu shi kwata, bai san ina yake ba, babu shi, babu labarinsa. Inna khalaqnal insana bayan Fatiha suratul Sajda, raka'a ta biyu bayan Fatiha suratul Insan. Imam an-Nawawi a cikin littafin abin nan al-Itqan fi adabi hamalatul at-Tibyan fi adabi hamalatul Qur'an ya kawo magana akan wannan. Yace akwai limaman da zaka ga sai su ɗauki suratul Sajda sai su raba ta biyu. Yace to wannan bid'a ne, ko su karanta ɗaya su bar ɗaya, ko kowace a tsakura a ciki ba a ƙare ba. Yace bid'a ne, asali ba dole ba ne, sunna ce, falala ce, kuma yadda abin ya zo sai dai ka yi shi duka. Idan ka san mamunka ba su da juriya, ba za su iya jiran ka ka karanta suratul Sajada duka a raka'a farko ba, ba za su iya jiran ka ka karanta suratul Insani duka a raka'a ta biyu ba, to kar ma ka fara. Da muguwar rawa gwanda kin tashi, da a ce kayi bid'a gwanda ka bar musahabbin, daman ba dole ba ne ba. Da haka ya kamata mu lura da wannan. Na biyu, zahirul hadisi, abin da zahirin hadisin yake nunawa, almudawamatu alaiha minan nabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan dawwama akan yin haka, li ityanir rawi bi sigati kana, saboda mai ruwa ya ce kana, annabi ya kasance yana yi. To duk lokacin da aka ce kana, ya kasance, yana nufin ya dawwama kenan akan abin. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce wa fil muwadhabati ala zalika da'iman amrun akhar. Kuma dalilin da zai sa a ci gaba da yin wannan ko da yaushe, akwai wani al'umarnin na daban. Yace wa huwa shine annahu rubbama addal juhal ila i'tiqadi anna zalika fardun fi hadhihi salah, domin kada wasu jahilai ma su ɗauka cewa ko dole ne yin haka. Shi yasa waɗansu malamai suka ce lallai duk da an yi amfani da kalmar kana baya nuna dawwama, domin in an dawwama ana yi to wasu jahilan za su ɗauka yin kamar dole ne, alhalin ba dole ba ne ba. Fa idan tahal halu ila an Taqa'a hadhihi al-mafsada, to idan ku halin zai kai ga wannan barnar ta faru, wasu su ɗauka dole ne, fayanbagi ayyutraka, to ya kamata ake bari fi ba'd al-awqati, a wasu lokuta, dafa'an li hadhihi al-mafsada, dan ije wannan barnar da wani ka iya zato. An gane ko? Da haka yana daga cikin wurin dukkan ya ranar Juma'a, kamar yadda na faɗa, bayan wannan akwai irin karatun Suratul Kahfi, uwa uba yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanka, yankan farce, askin gaba, fesa turare da ire-iren waɗannan. Za ku ga a zamanance akan yi wani ɗan hoto haka ko a tara sunnonin ranar Juma'a, nan kaga an yi hoton abin yanke farce, nan a yi hoton Suratul Kahfi, nan kaza, nan kaza. Za ga har ana posting a social media, ma'ana dan tuna maka cewa ranar Juma'a fa akwai waɗansu assignment da ake yi, ake ribatar ranar, ake cin kasuwarta. Walakin ta'aqqabahu San'ani, sai dai Imamu San'ani ya bi bayan Ibnu Daqiq al-Idi akan wancan bayani da yayi na kan cewa in jahilai za su fahimci kamar dole ne, ya kamata a rinka denawa lokaci bayan lokaci, kar a rinka yi kullun da kullun. Duk da cewa mai ruwaya Abu Huraira ya ce kana, wanda kana tana nufin almudawama, dawwama akan yin abu. Faqala, sai Imamu San'ani ya ce innahu yata'ayyanu isha'atu sunani, dole ne a yada sunnoni, a baza su cikin birni da ƙauye, a wayewa da mutane kai. Wa ta'riful juhali ma yajhaluhu, kuma jahilu ma wa ta'riful jahili ma yajhaluhu, kuma abin da ya kamata a yi wa jahili ilmantar da shi. Amma ba za a ce za a daina aiki dan kan jahili ya yi mummunan zato ba, a'a, abin da ya kamata shi jahili kullum a yi masa, wayan masa da kai da faɗakar da shi. Kowane zamani, a kowane lokaci, a cikin kowace al'umma ba ka rasa jahilai. Wani zaka ga da farko in bai san abu ba, in aka yi da zagi zai fara. To amma a hankali in ya zo ya sani kuma, sai jikinsa ya sanyi, sai ya gane abin ba na zagi ba ne ba. To haka ake wa jahilai. Amma kar ka ce dan kasu zagi bari mu daina, ai ba za su daina ba, ai ba ka warkar da su ba, cuta har yanzu tana nan. Ina fata an gane. Da haka shi jahili wayan masa da kai ake, sanar da shi ake yi. Yanzu zaka ga tun ana zagin sallah ƙarfe 1, 12:30, ɗaya saura kwata, yau wanda suke zagin da su ake, saboda da ba su sani ba ne. Da su abin da suka ɗauka sallah dole sai ƙarfe 2 agogo ya kaɗa, sai gidan rediyo Kano an fara cikiya da sanarwa, to sai a tashi iyayenmu su fara. Muna yara duk mun san wannan, da an fara wannan ɗan kiɗan na Sudan, to lokacin azahar yayi, lokacin kuma cin abinci yayi, kuma lokacin shirin tafiya makaranta allo yayi, duk mun san wannan. To kaga a hankali kuma da duniya ilimi ya zo, sai aka gane ashe ba haka ba ne ba. Wa ilamuhu bi shari'a, dole ne jahili a sanar da shi shari'a. Wala tutraku sunnatu makhafata jahlihi, ba a barin sunna dan tsoron jahilcin jahili. Wa ma matati sunanu illa khifatal ulama'i min juhali, ba abin da ya kashe sunna sai tsoron da malamai suke wa jahilai. Kar su faɗa su zage su, kar su faɗa su yi musu ihu, kar su faɗa su ce a mu ba mu sani ba. To Imamu San'ani ya ce wannan shi ya jawo da yawan sunnoni suka mutu. Yanzu magana cin doki, in aka faɗa wani sai kaga kamar zai tashi, saboda jahili ne bai sani ba. Amma in an ilmantar da shi, an wayan masa da kai, ko ba zai ci ba, tunda ba ta aka yi cin dole ba ne, in ana ci ba zai zagi ba. Sallah ta Juma'a da walaha lokacin hantsi, me ya kashe ta? Tsoron malaman kai su yi, jahilai su ce sun kawo sabon abu. Da ku malamai za su ƙyale jahilai su yi aiki da abin da shari'a ta zo da shi, in ya so su jahilan a ilmantar da su su ilmanta, shikenan da sunna ta tsaya a matsayinta. To da ka dai mu lura da wannan ka'ida, ka'ida ce mai muhimmanci Imamu San'ani yake bayarwa. Ba ka kin yin daidai dan tsoron wani dan bai sani ba, a'a, yi za ka yi ka sanar da shi, wayar masa da kai ake yi, fahimtar da shi ake yi. In ka yi haka ka gama naka, ya karɓa ba naka ba ne, na Allah ne. Dole ya yadda ba naka ba ne, na Allah ne. Kyale Allah da nasa, kai kayi naka. Inna ma alaikal balagu wa alaina hisab, lasta alaihim bimusaitir, wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Naka kawai ka isar, amma sai an yadda baka da wannan ikon. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Da haka Imamu San'ani ya ce walaysa bi uzrin, wannan kuma ba uzuri ba ne. Fa inna Allah amara bi iblagi shara'i'i, domin shi Allah kawai yayi umarni ne da isar da saƙon shari'o'i. Qultu, Imamu Sana'a Bassam ya ce wa kalamu San'ani wajihun jiddan, Wannan magana da Imam San'ani ya faɗa tana da matuƙar kyau a lura da ita. Da haka ya ƴan uwa masu albarka, mu kula da wannan. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Za mu tsaya a nan, sai kuma Allah ya kai mu mako mai zuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.